A iya cewa tsugunne har yanzu bata karewa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ba.
Bisa umarnin da yau aka samu na wata kotu da take rushe zaɓencan da aka yi na sababbin shugabannin jam'iyyar a mataki na ƙasa ba.
Wanda aka gudanar a ranar 15 da kuma 16 ga watan Nuwambar shekarar 2025 da ya gabata.
Kasan tun da fara dama akwai kotun da ta ba da umarnin cewar kai aje a gabatar da shi wannan zaɓe da ya ba da dama aka zaɓi shi Malam Kabiru Tanimu Turaki da sauran hadimansa wajen jam'iyyar.
Ƙararraki ne wanda daga ciki hadda na tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da neman a hana wannan taro.
Gaskiya ne.
Tunda ya nemi wannan kujera kuma Waɗansu jagorori sun haɗa kai suna ganin kawai shi Kabiru Tanimu Turaki shine kowa dacewa akan ya ɗare akan wannan kujera.
ba a ba shi damar ba.
To yanzu dai kaga Ta riga ta faru.
mai faruwa ta faru.
Kotu tana ganin kamar an raina wancan umarni na dakatar da shi kansa wannan taro, kuma aka yi gaban kai.
Kuma tuni ka san dai kotun ta ba da umarnin cewar wancan kwamitin riko ƙarƙashin shi Abdulrahman da Sanata Samuel Anyanwu su ci gaba da riƙe shugabancin jam'iyyar.
Har lokacin da za a shirya sahihin babban taro na ƙasa ba.
Gaskiya ne. Kasan sai dai tuni shi tsagen Kabiru Tanimu Turaki fitar wannan hukunci suka ce za su ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar wannan umarni da ita kotun ta bayar.
To yanzu dai abin jira a gani shine abin da zai biyo bayan ɗaukaka wannan ƙara idan har an yi.
Gaskiya ne.
Shin za a warware wancan hukunci ne ko kuma za a tabbatar da shi?
Gaskiya ne dai.
Wanda kuma kafin nan ina ganin sai mu gangaro siyasar jihar Kano.
Siyasar da a cikin farkon makon nan ne gwamnan ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsallaka cikin gidan jam'iyyar APC yayin da ya bar tsohuwar jam'iyyarsa ta NNPP.
An gudanar da gagarumin taro wanda ya haɗa da kusan dukkanin mai ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, kuma an je gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da jawabai nau'i-nau'i.
Gaskiya ne, a cikin jawaban nasa akwai bayanin da ya yi na batun cewar zai sanya matasa sosai a cikin gwamnatinsa domin dai sanya su su ci gaba da jan ragamar al'amura.
Waɗancan kalamai sun zaburar da gamayyar ƙungiyoyi a matakai daban-daban na matasan, wanda daga ciki akwai gamayyar ƙungiyoyin nan ta matasa ta ƙasa wato National Youth Alliance da Abubakar Muhammad General yake matsayin mataimakin shugabanta.
Jinjina wa gwamnan ya yi bisa wannan namijin ƙoƙari na bawa matasa cikakkiyar dama a gwamnatinsa.
Wannan ya faranta mana rai, ba ma mu kaɗai a nan matasa 'yan gwagwarmaya da kuma harkokin matasa a Kano ba, har waɗanda suke sauran ɓangarori na Najeriya. Na farko dai muna ba da shawara ya kamata a ware isassun kuɗaɗe domin aiwatar da ɗimbin tsare-tsare da zai warware matsaloli da muke fuskanta nan jihar Kano na matasa. Domin yin hakan zai sa kisan gilla da wasu matasa suke zuwa suna yi da maganan kwacen waya da batu iri-iri na sace-sace da shaye-shaye, wannan kulawa da za a bayar in har an ware kuɗi na musamman, in Allah ya da za a cimma nasara. Shawara ta biyu shine lallai mai girma gwamna a zakulo wa'anda ya cancanci a ba su amanan tafiyar da harkokin da ya shafi matasa. Ba shafaffu da mai ko 'yan gata ba, gogaggu wa'anda suke da masaniya akan abubuwan da suka faru shekaran jiya zuwa yau ta hanyar kula da ƙungiyoyin nan na matasa. Abu na uku, lallai ɓangarori guda uku ko huɗu: harkokin noma na zamani, harkokin da ya shafi ƙanana da matsakaitan sana'o'i na zamani, akwai kuma abubuwa iri daban-daban da suka shafi harkokin wasanni, harkokin kimiyya da fasaha. Waɗannan za su kwashe ɗimbin matasa marasa aikin yi a jihar Kano, kuma ya tabbatar da ƙudurinka na mai girma gwamna akan wato fifiko ga matasa. Muna mai girma gwamna fatan alheri, da ma idan da gurbin ɗaukan mataimakin gwamna da ake yi, a to lallai a zakulo matashi wanda yake taimakawa matashin irin su Murtala Sule Garo. Wannan gaskiya shi ma zai taimakawa ƙudurin mai girma gwamna akan mai da hankali akan matasa.
Comrade Abubakar Muhammad General kenan, mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa ta ƙasa wato National Youth Alliance.
Mu tsallaka ɓangaren waɗanda suke ta taya gwamna murnar shigowa ita wannan jam'iyyar ta
Kasan 'ya'yan jam'iyyar APC kamar Ƙwarai kuwa, tunda duk ba dukansu ba ne.
baki har kunnu ba? sun tsanci
Amma dai mai faruwa ta riga Wanda ma a da ba su so ba, yanzu na ga kamar sun miƙa wuya.
ta faru. A to ya za su yi ko?
To ya aka iya, tunda kusan an ce sarkin yawa
ya fi sarkin ƙarfi. Akwai Malam Aminu Muhammad Mandori da yake zaman tsohon sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gwale.
Ya ce dole ne taya gwamna Abba murna tare da shugaban ƙaramar hukumar Gwale Honorable Abubakar Mojo murna shigowa cikin jam'iyyar ta APC, tare da shawartar al'umma Kansa ba sa ɗin kai wajen aiwatar da ayyukan da za su ciyar da jihar Kano gaba.
Ina taya mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf murna shigowa jam'iyyar APC mai albarka, kuma ina ƙara godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale Abubakar Ma'azu Modo bisa shigowar wannan jam'iyya tamu. Sannan ina ƙara kira ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da a ba mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf goyon baya gurin ci gaba da gudanar da aikan alheri da yake. Kowa ya san gwamna yana ƙoƙari gurin ba 'yan fansho haƙƙinsu da biyan albashin na ma'aikata on time, lokacin da aka sa za ga lokacin yana ana biyan su. Sannan da abubuwa na kawo ci gaban ma'aikata kamar malaman firamare, yanzu gashi nan an tabbatar da ai musu promotion na kusan ma'aikata 16,000 da wani abu. Haka na shi ma in ka ɗau shugaban ƙaramar hukumar na Gwale, irin ƙoƙarin da yake ga ayyuka nan da yake gudanar da su, musamman gyaran makabartu da gina makarantu sababbi da sauransu.
Yayin da Malam Aminu Muhammad Mandawari ke wannan jinjina, akwai Sharu Garba Ahmad wanda yake zaman shugaban ƙungiyar A Ci Daɗi Lafiya Abba Gida Gida APC.
Ya ce suna cike da farin ciki da samun kai a matsayin su na 'yan jam'iyyar APC.
Domin samun haɗin kan al'ummar jihar Kano da shugabanninta, domin jihar Kano ta ci gaba da zama lafiya da samun ayyukan alheri. Kuma a wannan gaba, a madadina da madadin su waɗannan mataimakina da sakatare da coordinator da PRO na wannan ƙungiya, duk ina yi wa wannan al'ummar jihar Kano godiya. Kuma abu na biyu, Abdullahi Ibrahim Rogo, mai girma gwamna, a ci gaba da riƙe mana shi, mutum ne na amana mai son ganin ci gabanka, kuma shi ma mane masa fatan alheri, Allah ya kawo masa kujera babba wacce take zai samu ci gaba akan wannan wacce ike da ita.
Wani zai ce ita wannan ƙungiya ta ku da kuka kafa, me manufofinta?
Wannan ƙungiya, abin ya sa muka kafa ta, mun kafa ta ne saboda wannan rabe-rabe da ake samu a cikin jihar Kano da rashin kwanciyar hankali na siyasa. To sai muka ga ya dace akan cewar mu zo a haɗa kai kamar yadda mai girma gwamna ya mana wannan aiki. A wannan aiki na rabauta da aljanna ne, saboda shi an ce sulhu alkhairi ne.
Sharu Garba Ahmad kenan, shugaban ƙungiyar A Ci Daɗi Lafiya APC Gida Gida.
To kalaman nasa kusan, Adamu, na da alaƙa da wanda Mustapha Kinibis yake yi, domin ko shi ma ya ba gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi.
Tare da fatan samun tsayayyun wanda za su dafa masa gurin gabatar da ayyuka.
Kuma ina son in bai shawarar cewa yadda yake jajirtacce ya ƙara jajircewa, dole sai ya tsaya ya zama jan wuya, ya rabu da kowa ya tsaya, domin na ga zuciyarsa mai kyau, shi yana son ya taimaki al'ummar jihar Kano. Sai ya tsaya ya roki Allah ya sa mutane sun ma addu'a, Allah ya taimake shi ya rabu da mutanen nan waɗanda suke zuwa ɗan fasa-fasa a sharomo, ya samu kabinan mai kyau, ya tsaya ya koyi da mai gidana Abubakar Rimi. Dan lokacin da Abubakar Rimi suka bata da mai girma Malam Aminu Kano, gani ake uwa saban Allah mai, amma da Allah ya taimake shi ya tsaya Kano da Jigawa, ya tsaya ya jajirce, ya yi abin kirki, har yanzu tarihi bai manta da shi ba. Ina fatan mai girma gwamna ka yi abin da shekara 100 ba za a manta da abin da kai na alheri ba. Ƙungiyar mu ta a kasa a tsari ƙarƙashin Haruna, insha Allah muna godiya da shigowarka, kuma muna fatan za mu baka gudunmawa yadda baka zato. In Allah ya yarda gwamna, sai ka ba mutanen jihar Kano mamaki, sai ka yi aiki yadda ba a zato.
Da waɗannan kalamai na Mustapha Kinibis, Adamu, duka dai a ci gaba da bayyana farin ciki da jin daɗi daga nan Abba Kabir Yusuf na Kwankwasiya yanzu a cikin jami'ar APC. Akwai ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu.
Wacce ta jima take fatan ta ga gwamnan ya shigo cikin wannan jam'iyya tasu ta APC. A yau mun karɓi bakuncin Abdulkadir Sai.
Wasu jam'iyyar mu ta APC alkhairi ce ga al'ummar jihar Kano, alkhairi ce da kowa da kowa a arewacin Najeriya. Mai girma gwamna, muna maka fatan alheri. Populist 4 ta tabbata da ikon Allah. Sannan na yi mamaki, na ji Sanata Inuwa Giginya yana cewa wai duk magoyin bayansa wai yayi mai girma gwamna. To ai kai Sanata Inuwa Giginya, ko ka janye ko kar Allah ya sa maka janye, mu ɗan APC garin bakin tulu mun ce da mai girma gwamna 4 plus 4. Lokacin da yaranka suke magana cewar mun raba kafa, to muna tabbatar maka da yadda Allah dole sai ka fito an yi primary election da kai da mai girma gwamna, domin wannan janyewar taka baka janye ta har zuci ba.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan, ɗaya daga cikin jagorori a ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Sai dai ka san duka dai a cikin jami'ar APC, Adamu, akwai Alarma Malam Rabiu wanda shugaba ne daga ƙungiyar malaman tsangaya. Yana ganin dole ne abu umarnin jagora.
Sanata Barau Jibrin.
Ka san da ainihin 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne suka tsallaka suka koma tsagin Barau Jibrin. To yanzu jin wancan umarnin da ya bayar, su ma suka ce samina wa ɗana.
Mai girma gwamnan jihar Kano Barau Jibrin ya ce mu yi tallaka 100% domin a da mu ne Allah ne kai ka jam'iyyar ya kai ka ci zaɓe ka zama gwamnan jihar Kano. Mu a matsayin mu na almajirai mu ne muka kai ka wannan ka ci wannan zaɓen. Yau Allah ya sa sanadin baka taimake mu ba muka fita daga cikin jam'iyyar ka, muka fita daga cikin jam'iyyar ka, yanzu ka dawo cikin jam'iyyar mu ta APC. Mu ne maka barka da shigowa, lale lale. Abba gida gida, Abba ikon Allah, Abba kai kake taimako kusufa kusufa. Abba duk wanda ka ya ce baka yi ba, Abba shine bai yi ba. Abba kai kake taimako 100%. Abba, Abba mu ne maka welcome, mu ne maka sanne da zuwa. Abba, Allah ya sa kana duba waɗanda suke tare da kai na Allah da Annabi. Abba, dukkan wanda kake tare da su suke aje muƙami, Abba Ubangiji Allah sa su dan kwarar da shahada su tafi. Abba ga ka ga Allah, Allah zai ƙara taimakon ka ta ko ina 100%. Abba, Ubangijin mu Allahu zai ƙara kama maka daga cikin aibubuwan da kake 100%.
Alarma Malam Rabiu, shugaban ƙungiyar malaman tsangaya kenan da a yanzu haka suke cikin jam'iyyar APC.
Tun bayan shigo wannan cikin jam'iyyar ta APC akwai waɗanda suka jefar da makamansu tare da nuna yin biyayyarsu ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan ya ba wa shi gwamna Abba dama na ɗaga likafa waɗansu. Tunda ka san akwai kwamishinoni suna nan ma kujeru ne babu kowa akan su, za a cike guraben su.
mutum biyar da suka Akwai kuma mashawarta da mataimaka kala-kala da suke ta ajiyewa.
To cike gurbin da gwamnan ya fara ne aka jiyo Rabi Emi ya kasai na godiya ga jagoran gwamnatin Abba Kabiru Yusuf bisa ɗaga likafar Alhaji Jikan Karofi daga matsayin SSA zuwa mai ba shawara akan harkokin jin an al'umma.
Hakika wannan ya mana daɗi kuma mun yi farin ciki, kuma musamman yadda ka fito ka yabi ƙoƙarinsa, ka yabi amanarsa. Wannan hakika duk ɗan ƙaramin hukumar birni ta al'ummar jihar Kano masoyanka sun ji daɗi. Kuma Alajiji masoyi ne daman wanda ko da yaushe yana so iga ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali.